Ya yi masa kai kuma Allah ya baka iko. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah ya ci zuciyarka. Sai mu ga yadda za a yi. Sannan akwai kuɗi ma da Alhaji ce a baka 500,000. Sai ka bada account ɗinka a tura maka.
Ina account, ina wanda yake? Gashi nan ma ga account ɗin. Rufai, nawa na account naka? Wani banki ne?
Tunda an ce a samu sa.
Access ne.
Ƙara kulwallahu.
Allah yana da zaɓin da ya maka a gaba wanda duk ba mu sani ba. Ko me za a ba, ko me za a baka, duk ba zai ma maganin damuwa ka. Ba wanda yake da kyautar da zai ma a duniya, ba gwamna ba, ba sarki ba, shugaban kasa ba, ta maye maka gurbin abin da ka rasa. Amma kana da Allah, kana da manzon Allah. Allah ka zama gatansa, Allah ka zama gatansa, Allah ka sada su da annabin rahama, Allah ka sada su da annabin rahama. Duk wanda yake nan gurin yana da bukatu, saboda darajar wannan guri da muka zo domin mu jajanta wa ɗan uwanmu, Allah ya biya wa kowa bukatunsa, Allah ya biya wa kowa bukatunsa. Allah kuma ya tsare mu sharrin mutum, sharrin aljan, tsautsayi da asara, Allah ya kiyaye. Kannanmu da ƴan uwanmu da suke aikata irin wannan abu, Allah ya shirye su. In ba za su shirye ba, Allah ka mana magani. Ya Allah, ya Ubangiji, Allah ka mana tsari da aikata irin wannan abu. Ya Allah, ka tsare mu da aikata irin wannan abu.
Amin ya Allah.
Ya Allah, wannan bawan Allah, Allah ka zama gatansa.
Amin.
Allah ka canja masa rayuwa.
Amin ya
Duk abin da zai zama na damuwa saboda wannan abin da ya faru da shi, ya Allah ka zama gatansa. Allah ka tsare shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Muna godiya.
Muna godiya, Allah ya saka da
Insha Allah zai je gaban Ka'aba ya gaya wa Allah matsalarsa. Insha Allah.
No, actually, my own suspicion, maybe he's taking some drugs and other things. That is why we are always advising the government to look into all these drugs abuse and other things. That is where the challenge is. Area that at least Mai Unguwa will be aware of something is going somewhere else. But now, we allow everything to go anyhow. So that is the problem.
My name is Nasru Rabiu Kidness. You know, even in Islam, Allah said anyone that kills someone Yes, will be killed.
must be killed.
So it's good government to do the right.